Wata jam'iyya tana son ta kawo mana tallan kanta, to wajibi ne kasance sai ta kawo daga cikin abubuwan da za ta yi wa al'ummar Najeriya, ta kawo cewa za ta dawo da tallafin mai.
Huɗubar Juma'a tare da Sheikh Sagir daga majalisin Dutsen Tanshi na Al-Imam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, ya sa aljanna Firdausi ita ce makomarsa. Wannan huɗuba ce da a cikinta malam ya taɓo batutuwan siyasa da shugabancin Najeriya. Haka zalika batun 'yan ƙalaƙato waɗanda suke ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da batun masu yi wa Allah da manzansa shishigi suna yin ƙari a cikin addinin su ko su rage duk da sunan cewa sun isa a cikin wannan addinin. Yau waye isasshe wanda isa ya ci gyaran Allah ko ya ci gyaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin abin da suka kawo na shari'ar musulunci?
In ba haka ba, kada mu saurari kowa da zai zo ya mana wani zaƙin baki alhali bai kawo wannan maganar ba, saboda ba wani abun da wani mataki da zaka ɗauka a Najeriya yau wanda zai fidda mu daga cikin wannan hali sai dawo da tallafin mai, saboda tallafin mai ɗin nan shine yake shafan kowa da kowa. Duk abin da zaka yi na wani tallafi kila ma ba zai shafi kashi, bai fi kashi 10% na mutan Najeriya ba. In kayan abinci zaka raba ba zai fi kashi 100 ba, kashi 10% ba. In ma kuɗi zaka raba kamar da suke bayarwa tallafin wai a yi application a samu tallafi a bankin nan, mutane nawa suke samu? Amma yau idan an dawo da tallafin mai ɗin nan, to duk ɗan Najeriya sai ya samu, sai ya tasirantu a kansa, a rayuwarsa. Duk ɗan Najeriya ko wanda aka haife shi yau sai ya tasiri a kansa, saboda kila za a je a nemi magani kuma maganin zai sauko farashinsa, kila za a kai shi asibiti farashin kai shi ɗin zai sauko, kayayyakin da za a ɗauka daga nan garin zuwa nan garin, daga kudu zuwa arewa, arewa zuwa kudu, da kayayyakin da za su duka zai shafa, saboda dukkan su kayayyaki ne, duk wani kaya da ka sani zirga-zirga yake yi, ba zama waje ɗaya yake ba, a ɗauko daga can a kawo nan, a ɗauka daga nan a kai can, kuma ya shafi safara. To safara kuma daman ta dogara ne kan abubuwan hawa waɗanda suke amfani da mai. Saboda haka da zarar an dawo da tallafin mai, zai wannan tasirinsa zai shafi kowa da kowa, kowa sai ya shafe shi, ba wani tokaci a ciki. Amma duk wani tallafin da zai wani ɗan siyasa zai ce kawo maka, a zan rage maka kuɗin kaza, zan baka tallafin kuɗi kaza, zan baka bashin kuɗi kaza, duk wannan ba zai warware matsalar. Saboda haka mu sa wannan ya zama a matsayin sharuɗanmu na karɓar ɗan takara ko jam'iyya, cewa sai an yi alkawarin za a dawo tallafin mai, kuma sai an zauna an yi shi a rubuce bisa tabbaci cewa za a dawo da haka. In mutum ko bai dawo da shi ba, mun san matakin da za mu ɗauka nan gaba a kansa ko kuma a kan wani. Mun fahimta ko? Da wannan taƙaice su ne da muke shimfiɗa kowane lokaci idan muka zo yin huɗuba. To bari mu je ga huɗubar mu. A satin da ya gabaci wannan mun yi magana akan wannan kalma ta la ilaha illallah, ma'anarta da kuma matsayinta a addinin musulunci, da kuma cewa mutane da yawa ba su fahimce ta ba, amma suna faɗanta. Faɗa kan kowa yana faɗa. Za ga mutum wani lokaci ko faɗuwa zai ce la ilaha illallah, ko ya ga wani abin mamaki zai ce la ilaha illallah, in ya zo sallah zai ce la ilaha illallah, kiran sallah la ilaha illallah. Ana ta faɗa. To amma mutane da yawa suna faɗanta ne ba su san ma'anarta ba, kuma ba su aiki da ita. Don saboda in ka ce la ilaha illallah, dole in baka yi aiki da ita ba, baka fahimce ta ba, baka aiki da ita ba, to ba ta maka amfani ranar lahira. Ba ta maka amfani ba. Domin me? Wannan kalma ita ce tushen musulunci. Ita kalmar la ilaha illallah ita ce tushen musulunci. To mun yi wannan bayanin duka dai cikin satin da ya gabaci wannan. Wani ɓangare na biyu da za mu yi bayani akai na wannan kalma ta shahada, domin kalmar ita ce cikakke ta, ita ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, ba wani wanda ya cancanci a bauta masa da gaskiya bisa cancanta sai Allah mahalicci maɗaukakin sarki. Wannan shine ma'anan kalmar la ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah fa, Muhammadur Rasulullah ita ma tana da abubuwa guda biyar waɗanda in mutum bai san su ba, bai fahimce su ba, kuma bai aiki da su ba, to ba ta tabbata ba, yana faɗanta ne kawai a baki. Waɗanne ne abubuwa guda biyar ɗin? Na farko Shine ka yarda cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzo ne, ɗan aikan Allah ne. Manzon Allah ne, ɗan aikan Allah ne. Shi ba ɗan Allah ba ne, shi ba mala'ika ba ne, shi ba aljani ba ne, ɗan adam ne kuma manzo ne, ɗan aikan Allah wanda ya zo da saƙon musulunci zuwa ga bani Adama da aljanu. An gane ko? Mataki na farko kenan, abin da za ka yi imani da shi kenan na farko, ka yi imani cewa Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne, ɗan aikan Allah ne. Ba matsafi ba ne, ba mahaukaci ba ne kamar yadda waɗansu suke kiransa a dacan. An gane ko? Ba sahiri ba ne, a shi annabi ne kuma manzo ne ya zo da aikan Allah zuwa gare mu. Aikan Allah kuma shine mai musulunci. An ji na farko ko? Na biyu, ka gaskata abin da ya zo da shi. Tasdiquhu fi ma akhbar, duk abin da manzo Allah ya ba da labari to wajibi ne ka gaskata. Manzo Allah ya ba da labarin abubuwa da yawa na gaibu. Waɗansu sun faru a baya, waɗansu ba su faru ba sai nan gaba su faru. Me misalin waɗanda suka faru a baya? Kamar tarihin annabawa, tarihin annabawa da suka shuɗe, da waɗansu al'ummomi da suka shuɗe na bayan Allah, da kuma waɗansu waɗanda suke gaba da Allah, duk tarihinsu manzo Allah ya bayar. To wajibi ne ka gaskata abin da ya ba da labari waɗanda suka faru a baya. In baka yi imani cewa ka yadda da abin da ya zo shi cewa gaskiya ba ne, to wannan kalma ba ta maka amfani ba. Sai ka yadda cewa duk abin da manzo Allah ya ba da labari da suka wuce haka ne, kuma haka wanda za su zo nan gaba, kamar tashin kiyama. Manzo Allah ya ba da labarin tashin kiyama tana zuwa, kamar aljanna, kamar wuta, duk ba mu gani ba, manzo Allah ya ba da labarin su. Mala'iku ba mu gan su ba, manzo Allah ya ba da labarin su. An fahimta ko? Haka ruwan alhaut da musulmi za su sha ran tashin kiyama, manzo Allah ya ba da labarin, gashi kuma ba su zo ba. To wajibi ne a matsayinka na musulmi, in kai kana son wannan kalmar ta maka amfani, ka yi imani, ka yadda cewa abin da manzon Allah ya faɗa game da wannan abubuwa gaskiya ne, za su faru, za su zo. Duk abubuwan da ya faɗa, kamar abubuwan da suke faruwa na zuwan mala'ikan mutuwa ya ɗauki ran mutum da shi da mataimakansa, da abin da zai faru tambayan Munkar da Nakir a cikin kabari, an gane ko? Da irin abin da ke faru zai faru ga mumini da yake idan yana cikin kabari, yadda Allah zai buɗaɗa masa kabarinsa, a yi masa ƙofa har ta je cikin aljanna, yana jin iskanta, yana jin ƙanshinta, har yana Allah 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 tashin kiyama ta yi, domin ya samu ya je ainihin ya san abin da yake, ya san daɗin da yake ji a nan bai kai rabin rabin abin da zai samu a gaba. Shi yasa ke ta fatan Allah ya sa, Allah yana ta roƙon Allah ya gaggauta tashin kiyama. Saɓanin kuma shi kafiri da yake cikin kabari, shi kuma za a buɗe masa ƙofa har zuwa wutan jahannama, tiririnta da warinta da zafinta duk zai sa su riƙa zuwa ta wannan rami, za su riƙa zuwa ta wannan rami. Sai shi kuma zai riƙa fatan cewa kada a yi tashin kiyama da wuri, saboda me? Ya san an yi tashin kiyama da wuri, azaban da zai samu ya fi wanda yake sha yanzu. To dole ne mu a matsayinka na musulmi ka yadda da cewa haka ɗin zai faru, saboda waye ya faɗa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda manzo Allah ya faɗa gaskiya ne, dole ne mu gaskata abin da manzo Allah ya faɗa. Abinda manzo Allah ya faɗa game da mutane, abin da zai faru ga mutane. Yanzu misali, ya ba da labari game da baffansa Abu Talib. Me manzo Allah ya faɗa game da baffansa Abu Talib? Ai in kun tuna a satin da ya wuce mun yi bayanin cewa lokacin da baffansa Abu Talib ya zo rasuwa, da ajalinsa ya zo, ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi ya zo ya same shi yana kwance a gadonsa na ajali. Ya samu Abu Jahal da wani Suna zaune a wurin. Manzo Allah ya zo yana ce masa, ya kai amina, ya kai bafana, ka faɗi wata kalma ɗaya wadda ran lahira zan maka shaida ko kuma zan nemi cetonka da ita. Ita ce kalmar mai la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Su kuma su Abuja suna ce masa, a yanzu za ka yarda ka bar addinin da iyayenka suke yi? Za ka yarda ka bari? To ƙarshen ta me ya faru? Bai musulunta ba. Haka ya mutu, ya ce sa'amutu ala millati aba'i, zan mutu akan addinin iyayena. To amma akwai hadisi da manzo Allah yake cewa wanda zai fi samun sauƙin azaba ran lahira wane ne a cikin 'yan wuta? Abu Talib zai fi sauƙin samun azaba ran lahira. Saboda me? Saboda kirkin da yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a duniya. Amma ba zai hana shiga wuta ba, don saboda ba wanda zai shiga aljanna sai wanda yake da kalmar la ilaha illa Muhammadur rasulullah. Duk wanda bai daidaita ba, wuta zai tafi. Sai dai kamar yadda kuka sani, yadda aljanna akwai daraja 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 da falala falala, to haka ma wuta ma akwai wanda suka fi ko wasu shan azaba. Sai dai su ba su sani ba tsakanin su, amma akwai wanda ya fi wani shan azaba. Munafukai sun fi kowa shan azaba. Innal munafiqina fi darakil asfal minan nar. To shi Abu Talib babba manzon sallallahu alaihi wasallam shine mafi saukin azaba ran lahira, amma azaba sama ita ce za a masa takalma ne na wutan jahannama, takalma fa na wutan jahannama, amma saboda tsananin zafinta da raɗaɗinta kwakwalwarsa tana tafasa. Muna zuwa hadisi ingantacce na manzon sallallahu alaihi wasallam. To wajibinka ne a matsayinka na musulmi ka yadda da haka. Kun san waɗansu ba su yadda da wannan ba ma, waɗansu ma sun kira Abu Talib su ce ba su ke radiyallahu anhu, suna cewa yana aljanna. Alhali ba su da wani hadisi ko ɗaya kai, ba su da wani hadisi ko ɗaya kai. Abin da ya tabbata shine babba manzon sallallahu alaihi wasallam bai mutu a matsayin sa na musulmi ba, kuma duk wanda ya mutu a matsayin sa na kafiri wuta zai je, wannan ba ja. Duk wanda ya musanta haka to shi ba musulmi ba ne. Duk wanda ya jayayya da cewa ga wani hadisi da manzon ya tabbatar ya faɗi wani labari na lahira, sannan kai kana ganin bai dace ba, ko kana ganin ba daidai ba ne, ko kana ganin bai kamata ba, to ka fita daga musulunci. Domin yadda da abin da manzon Allah ya faɗa wajibi ne, sharaɗi ne na zaman ka musulmi. Kamar yanzu hadisin da yake magana kan iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma akwai wadansu mutanen da suke kiran kansu kamar su Ahlus sunna ne, su ce wai su Ahlus sunna, amma ya za a ce Ahlus sunna ba ka yadda da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba wanda ya zo a cikin Muslim? Domin duk hadisan da suka zo, duk wanda ya musanta hadisi guda ɗaya tak da ya zo a cikin Buhari da Muslim, to ya zama kafiri. Me yasa? Saboda hadisan da suke cikin Buhari da Muslim an yi ijma'i kan cewa dukkan su ingantattu ne. An yi ijma'i, babu wani tokaci a ciki. To duk abin da aka yi ijma'i akai kuwa kai zo kai ka musanta, balantana ma hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, baka cikin musulmai, baka sallama ba, baka gaskata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma hadisin da ya zo, malaman hadisi idan hadisi ya zo, sahabbai ba su yi sharhi a kai ba, ba su ƙara wani abu sun ce ga abin da ake nufi ba, kai baka da ikon ka zo ka ce ga kai ga abin da ke nufi, ga fahimtar ka. A'a, dole ka karɓi hadisi yadda yake, kuma ana fassara hadisi ne bisa zahirinsa. Sai idan wani bayani ya zo daga sahabbai wanda ya nuna ba haka ba ne, amma kai ka ɗauka cewa kai kana gani ai bai kamata kaza ba, ai ya kamata, kai za ka faɗa wa Allah abin da zai yi. Allah fa'alu lima yurid, ba ruwan Allah da tunaninka ko wani ya kamatan ka. Allah shi halicci kowa da kowa, kuma zai yi abin da ya ga dama da kowa. Ba shi ne ma Allah yake faɗa cikin wata yana cewa Allah ya ga dama zai halaka Annabi Isa da shi da mahaifiyarsa da ba duk wanda yake duniya gaba ɗaya ba. Ko kai faɗa ba? Saboda ka Allah fa'alun lima yurid, ba a tinkarar Allah ce masa me yasa, ko kuma ka ce me yasa yi kaza, ko bai kamata yi kaza ba, ai wani mutumin kirki ne, ai wani bai kamata a masa kaza ba. Kai waye zaka faɗi haka? Baka da wani iko, baka da wani iko. Saboda haka abin da manzo Allah ya faɗa, duk wanda ya musanta ɗaya daga ciki, ko da hadisi ɗaya ne tak daga cikin dubban hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai jayayya da shi ka ƙi gaskatawa, to daidai yake da ka ƙaryata manzon Allah gabaki ɗaya. Duk wanda ya ƙaryata manzon Allah kuma mai matsayinsa? Kafiri ne. Muna fahimtar wannan sarai da gaske? A sannan kuma abu na gaba, wannan na biyu kenan. Na farko mu yadda cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dan aikan Allah ne, manzon Allah ne. Na biyu shine mu gaskata duk abin da ya faɗa na lamarin gaibu wanda ya wuce da wanda zai zo nan gaba. An gane ko? Na uku shine me? Nuti'uhu fi ma amara. Dole ne mu yi da'a ga manzon Allah cikin duk abin da ya umarni. Dama shi Allah ana masa ibada ne. Na abudullah, ana kaɗaita Allah da bauta, amma manzon Allah kuma ana kaɗaita shi da karɓan saƙo. Ba wani wanda zai kawo maka saƙo daga wajen Allah na addini ko na ibada ka karɓa banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba wani waliyi ko wani sahabi ko wani shehi da zai zo ya ce maka kayi kaza za ka samu lada, kayi kaza za kana da falala, babu shi. Wanda kawai aka ɗora mishi wannan nauyin kuma yake da wannan falalar shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai. Kamar da za a kaɗaita Allah da bauta, haka dole a kaɗaita Allah da da'a, a kaɗaita manzon Allah da da'a. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Manzon Allah sallallahu alaihi Allah na cewa idan manzon Allah ce musu in suna son Allah to su bi ni, su bi shi manzon Allah, ki masa da'a. Saboda manzon Allah shi kadai ake wa da'a, ba wa kowa da'a a duniya sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Duk wanda kaga ya masa da'a to sai dai in ya faɗi abin da manzon Allah ya faɗa. To an ya kaɗi ma ba wai shi aka yi da'a ba, an yi wa manzon Allah ne, shi kawai ya zama murshid ne, shi mai shiryarwa ne kawai, mai bayani ne kawai. Jama'a za fahimtar wannan? To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajibi ne a masa da'a cikin duk abin da ya kawo, ba zaɓi. Duk abin da manzon Allah ya ce kayi, kayi shi gwargwadon iyawanka, gwargwadon ikonka. Atibullah mastata'atu. An gane ko? Zaka yi shi, zaka bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gwargwadon ikon. Babu wani wanda zai kawo maka wani abu ka bi shi sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abu na uku wanda wajibi ne in kai a matsayinka na musulmi. Abu na uku ne ko na huɗu? Eh, na uku ne na jin ko. Na farko shine mu imani cewa shi manzo Allah ne. Na biyu mu yi gaskata duk abin da ya zo da shi. Na uku shine me mu masa biyayya cikin duk abin da ya zo da shi. Da'a ba a yi kowa da'a sai wa? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Sai na huɗu, wa natruk ma naha anhu wa zajar. Dole duk abin da manzo Allah ya hana mu hannu, abin da manzo Allah ya hana mu hannu, kamar da abin da duk ya ce mu yi mu yi, haka in ya hana mu hannu. Amma ba zai yiwu a ce manzo Allah ya hana kaza ka zo kana yi kuma ka ce kai musulmi ba ne ko kai Ahlus sunna ba ne, ba zai yiwu ba. Saboda ba ka zama musulmi ba sai ka yi manzo Allah da'a, ba za ka zama Ahlus sunna ba sai ka yi manzo Allah da'a cikin abin da ya yi umarni da abin da ya hane. A lokacin da mutum ya zama cikakken musulmi mai da'a ga Allah da manzansa. Amma idan mutum ya zamanto cewa ga Allah, manzo Allah zai ce bar kaza, yake bari. Yanzu kamar yan bid'a, abubuwa da yawa da manzo Allah ya ce su bari ba sa bari. Kada kade manzo Allah ya hana, amma ba sa barin kada kade. Cakuɗin maza da mata manzo Allah ya hana, ba sa bari, ba sa bari. An gane ko? Saboda haka kin bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da guda ɗaya ne ka ƙi bin sa saboda taurin kai ko girman kai, to kai ba girka ka cikin musulmai. Sai dai kawai in ka bari saboda sakacinka, wannan kuma wani abu ne daban. Don akwai bambanci tsakanin sakaci da kuma ka ƙi abu. Don ka ƙi bi gangan, ka ne baka yarda da abun ba kenan, baka yarda da abu kuma shikenan, duk abun da in baka yarda da wani abun da manzo Allah ya zo da shi ba shikenan, ka fita daga cikin musulunci. Muna fahimta wannan? Shine na huɗu kenan. Na biyar na ƙarshe shine wa na abudallaha bima shara. Kada mu bauta wa Allah da komai sai abin da manzon Allah ya shar'anta. In za ka yi sallah, ka yi irin wanda manzon Allah ya zo da ita.
Kada ka yi wata sallah wanda manzo Allah bai zo da ita ba. Sallolin da manzo Allah ya zo da su an san su, na farillai da nafiloli duk an san su. Haka in za ka yi zikiri, ka yi irin zikirin da manzon Allah ya zo da shi da kuma yadda ya koyar a yi. Domin ibada tana da abubuwa guda uku ko huɗu waɗanda dole ne su dace da abin da manzon Allah yake kai. Na farko, za ka samu cewa kowace ibada tana da lokacin yi. Lokacin yin ibadan nan dole ya zama to manzon Allah ne ya sanya lokacin, ba kai ba. Sannan ibada ta zama tana da adadi nawa ne za a yi. Kamar lokacin yi, misali yanzu kamar azumi. Azumi ana yin shekara-shekara. A wani wata ake yi? Watan Ramadana. Ba za ka zo ka ce kai shi kenan za ka yi azuminka a cikin watan Almuharram ko watan Rajab ko watan Zulkaida ba. In kai haka ba ka yi bi shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kawo azumi, da ya zo da azumi, ya faɗi watan da za a riƙa yi. Shine batun lokaci kenan. To haka adadi. Adadi ma dole ne ka yi adadin da manzon Allah ya faɗa, ya zayyana. Misali, azumin watan Ramadana ana yin kwana nawa ne? Kwana ko 29 ko 30. Sallar azhar raka nawa ake yi? Hudu. Sallar juma'a na raka nawa ake yi? Biyu. Sallar magariba raka nawa ake yi? Uku. To waɗannan adadi da manzo Allah ya faɗa, to wajibi ne in za ka yi waɗannan salloli ka yi su yadda manzo Allah ya zo da su. Shine abin da ake nufi, kada ka bauta Allah sai da abin da manzo Allah ya shar'anta. Ka yi a lokacin da ya ce ka yi. Sallar azhar ana yin ta yaushe? Idan rana ta gushe daga tsakiyar sama, ko? Sallar asar fa idan inuwarka ta zo daidai da kai. Sallar magariba ba idan rana ta faɗi. Sallar isha fa idan shafaki ya ɓace. Sallar asuba fa in alfijir ya keto. An gane ko? Waɗannan lokacai ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zayyana su a shari'ance. Saboda haka idan ka yi su ba a lokacin su ba, ba tare da wata larura ba, to ba za ka karɓa ba. Kamar yadda inda za ka yi azumin wata, aka yi azumi wata ɗaya amma ba cikin watan Ramadana ba, a matsayin kayan watan azumin da aka farlanta, to ba za ka karɓa ba. Haka ma sallah. An gane ko? Saboda yana da adadi. Haka nan akwai ibadodin da suke da wurin yi, in ba a wurin ka yi su ba, ba za ka karɓa ba. Misali, ba yanzu muna cikin lokaci na zuwa na aikin hajji ba? Ana dawafi a aikin hajji ko ba dawafi? Dawafi ba inda za ka je ka yi dawafi a duniyar na karɓa sai Kaba. Komin girman masallacin da kake ganin girmansa, ko wani waje mai alfarma kake ganin alfarmarsa, in ka je kai dawafi ba za ka karɓa ba, sai dai a Kaba. Haka Arafa, hawan Arafa, in ba ka je dutsen Arafa ka hau ba, ko wani dutse ka je ka hau a banza ne, ba za ka karɓi wannan ibadar ba. Da sunan ka hawan Arafa ba za ka karɓa ba. An gane ko? Ga su Safa da Marwa duka ba a yi sai a me? Sai a harami, a Kaba. Su jifa, ba za ka je ka samu waje ka ta jifa ka ce ka yi jamra ba, dole sai me? Sai inda. Saboda haka waɗansu ibadodin suna da wurin yi, in kai ba a wurin ba, ba za ka karɓa ba. Waɗannan wuraren kuma waye ya zayyana su? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna fahimta ko? Haka nan akwai waɗansu ibadodi kuma waɗanda suke sake. Sake me ma'anar sake? Wanda ba a ƙayyade yawan da za ka yi su, musamman nafiloli. Yanzu kamar nafiloli, in ka ga dama, alal misali da safe bayan rana ta fito, za ka yi ta nafila, ta yi ta nafilan ka ba iyaka, in ga dama har azhar, kai har ma la'asar. Bayan ka sallah azhar ka ci gaba da nafilolinka, ba wanda zai abin nan, ba wani kaidi, ba wanda zai ce maka kar ka yi kaza, iyakacin sa kenan. An gane ko? Haka zikirori, akwai kamar su waɗansu zikirori wanda suke mutlaq, ba ƙayyade su ba, wanda manzo Allah bai ƙayyade ba, to su aka yi su sake. Waɗanda kuma manzo Allah ya ƙayyade din sai ka yi su a ƙayyade. Alal misali yanzu zikirorin da ake yin bayan salloli na farilla, subhanallah, subhanallah sau 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, ko sannan a cika da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wayannan.
To Allah saka malam da alkhairi. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.